Sai makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya miƙa ƙoƙon barar neman taimakon kuɗi dala 20-20 duk wata ga kowane ɗan ƙasa domin taimaka ƙasar wajen samar da ƙarin kuɗin shiga na gudanar da wasu ayyukan ci gaban ƙasa, musamman sayawa sojojin ƙasar kayan aiki. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoton.
A wani jawabi ne da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya gabatar a gaban al'ummar jihar Tillabéri a ziyarar da ya kai a ƙarshen mako a yankin mai fama da matsalar tsaro, ya yi wa 'yan Nijar ɗin tayin neman taimakon kuɗi domin baiwa Nijar ɗin damar iya tunkarar da kanta jerin ƙalubalen da take fuskanta a daidai lokacin da take kokowar samar da cikakken 'yancin kanta.
Nijar labiza kulu. A masambu dala waranka.
Ya ce kowane ɗan Nijar ya ɗauki dala 20 na sefa ya kai wa Hajiya Raki ta saka a cikin asusun ceton ƙasa. Wannan zai samar da kuɗi miliyan 2,700 a kowane wata.
No igadu handukulu.
Kuma Malam Alkasan Abdurrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce ba ƙaramin tasiri ba waɗannan kuɗaɗe idan suka samu za su iya wajen samar da wadatattun kayan aiki ga sojojin ƙasar.
Tabbas wannan koda mutane suna iya ganin karamcin abun, a ce kamar dala 20 na sefa, kusan naira 300 misali, amma kuɗi ne masu yawa. Kenan soji makaman da suke aiki da su al'umma suka sai shi directly, ai kaga tasirin abun ba ɗan kaɗan ba ne.
Shi ma dai Malam Abdulaziz Taya, wani ɗan fafutuka a Nijar, cewa yayi wannan shawara da shugaban ƙasa ya bijiro da ita ta yi daidai da alƙilar da Nijar ɗin ta dosa ta neman cikakken 'yancin kanta da rage dogaro da ƙasashen duniya.
Mu kira na kowane ɗan ƙasa ɗan Nijar ya kawo gudunmoshi ba laifi ba ne ba. Tunda cutan ƙasa ne ake, ana neman inci, inci kuma na dindindin, ba na mu tsaya kullum muna miƙa hannu ga sauran makwabta ana ba mu.
Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ɗin ke kallon kiran na shugaban ƙasa a matsayin hanya ta nuna kishin ƙasa, wasu na kallon lamarin a matsayin wata hanya ta sake kuntatawa talakawan ƙasa waɗanda dama ke cikin mawuyacin hali. Malam Galiyu Alasan, wani ɗan fafutuka a Nijar da ke zama a ƙetare, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wanga maula da shi shugaba ne ya shiga. Ana roƙon 20-20 ga talaka. Abin sai a diba shi. Yau talakan Nijar ba a mushi ba, sai a tambaye shi ya ba da. Ana neman taso jini ga fara. Talakan da yake ya sha wahala yau shekara 2.5 an rufe frontier, ba abun yi, ba gona, ɗan ta'adda sun sha ma mutane kai, amma dai kullum ga talaka za a dawowa ana tasa. Wa'anga abubuwa hujjoji ne da yake nuna wa'anga mutane na CNSP ba su zo don talaka ba, ba su zo don incin kasa ba, sun zo kawai don aljifansu. Kuma General Tchiani yau taimako shi yake yi dabor da ministrorin da CNSP su fito su nuna ke sun yafe rabin albashinsu zuwa ga taimako na kasa.
Za ka dai ko baya ga muhawara da wannan kira na tarbacen kuɗi ya haifar a tsakanin 'yan ƙasa, masu adawa da shirin na amfani da shafukan sada zumunta wajen yi wa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar shagobe. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.